To jama'a, assalamu alaikum. Na farko ne muku barka da zuwa. Kuma ina yi muku barka da sallah. Ina yi muku barka da sallah. Kuma ina yi muku fatan alheri. Kuma ina gode muku ƙwarai da gaske da kuka zo wannan gida domin taya juna barka da sallah. Ina so in gode muku, musamman waɗanda suka je Abuja wajen taron jam'iyyar mu ta NNPP na ƙasa gaba ɗaya. Muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma na san kuna sane da irin canje-canje aka kawo a cikin wannan jam'iyya. Na farko na logo. Logo yanzu ja ne da fari da ja, a tsakiyar farin shi ne aka sa alamar mutum ilimi. Aka sa littafi, aka sa hula a kan littafi, kuma aka rubuta "Education for All". Muna sa ran Allah yarda, yayin da wannan jam'iyya ta samu wannan ƙasa, duk wani ɗan Najeriya, ko ɗan talaka, ko ɗan mai kuɗi, ko mai sarauta, ko wani ɗan kasuwa, kai ko me kake yi, in Allah ya yarda ɗanka sai ya yi ilimi ya kai ƙololuwa. Kuma mun san ilimi ba zai yiwu ba sai an samu zaman lafiya. Wannan zaman lafiya yana nan a cikin zuciyarmu gabaki ɗaya, wanda in Allah ya yarda za a samu zaman lafiya, ƙaruwa arziki da ilimi da aiki na matasa a wannan jiha ta Kano da ma ƙasa gabaki ɗaya. Saboda lokaci ya kawo da ke gode muku, Allah ya kai kowa